Eh to, ba za mu tabbatar da ta amfana ba sai mun gani a ƙasa. Shin gyaran da za a yi zai kawo mana ci gaba ko ba zai kawo mana ba? Saboda tun da aka karɓi wannan mulkin mu har yanzu ba mu ga wani canji ba. An yanzu muna nan jiya yau, watakila ma har gwanda ma jiyan kafin yau, saboda mutane suna cikin wani hali sosai sosai, sai ma ka gani wayansu suna tafiya a kafa, wayansu abin da su ci ya gagare su, ga rashin lafiya, abin da sai wanda ya gani.
Kina ganin wannan abin da shugaban kasa ya faɗa, a ganin ki cewa ba zai ba ku gamsu ba tukuna sai kun ga abin yayi daidai, sai an fara aikin gyara matatun man?
Eh, gaskiya sai mun gani. Idan mun gani abin da ya faɗa cewa idan an gyara za mu ga canji, to kaga sai mu faɗa. Idan mun ga canji ai za mu faɗa. Idan kuma mun ga
Ai ya ce za a samar da motoci da sufuri da za a dinga ɗaukan mutane a sauƙaƙa musu da kuma kayan abinci da za a rarraba da sauransu. Ya kuka ji a matsayin ku na 'yan Najeriya wanda za ku amfana?
Me ka ce? An ce fa ka ce.
Ya ce.
To ya ce ba a tabbatar ba. Kuma da kake zancen rabon kayan abinci, rabon kayan abinci wani zuban ana ba da a ce gashi a raba mutane abinci, amma waɗansu ne suke samu, waɗansu ba ma su san ana yi ba, waɗansu sai dai su jiyo labarin cewa an yi rabon kayan abinci, kuma waɗanda ya kamata a rabawa ba su ake ba ba, waɗanda suke da su su ake bawa kayan abinci, ba wani abu ba.
To, godiya muke.